Scholarship na gwamnatin ƙasar Ireland, wato Government of Ireland International Education Scholarship Program. Wannan scholarship ɗin tana bayar da gurbin karatu ne a mataki na masters degree da kuma PhD degree. Wannan scholarship ɗin, ga duk candidate da aka yi selecting nasa, yana samun allocation na monthly stipend ko kuwa stipend na farkon shekaransa wanda yake kai kimanin euro 10,000, wanda idan ka duba a kuɗin Najeriya ta kai kimanin naira miliyan 12,800 plus. Wannan scholarship ɗin an buɗe wannan portal ɗin. A cikin wannan bidiyon za mu nuna step by step yadda mutum zai applying na wannan scholarship da kuma requirement na wannan scholarship. Ita wannan scholarship, wato Government of Ireland International Education Scholarship Program, gwamnatin ƙasar Ireland ne take funding na wannan wato scholarship tare da haɗin gwiwarta da jami'o'i da ke ƙasar Ireland. Wannan scholarship ana managing nata ne a ƙarƙashin hukuma na Higher Education Authority na ƙasar Ireland. Under wannan initiative ana bayar da scholarship ne guda 60 a kowane shekara ga ɗalibai da ke karatu a mataki na masters degree da PhD degree a kowane field da suke karatu. Idan muka duba abubuwa da wannan scholarship ya ƙunsa, abu na farko, wannan scholarship tana bayar da stipend ma duk mutumin da aka yi selecting nasa. A farkon shekara na karatunsa ana ba sa wato euro 10,000. Wannan scholarship kuma ana bayar ma mutanen da ke da wato admission a hannu daga wato jami'a da ke ɗaya daga cikin jami'o'i na ƙasar Ireland. Idan kuma muka duba wato eligibility criteria na wannan scholarship ɗin, za mu samu abu na farko, wannan scholarship ta buƙaci duk mutumin da ke applying ya zama baya daga cikin wato mutane mazauna wato ƙasashe da ke cikin European Union ko kuwa European Economic Area ko kuwa ƙasar Switzerland ko kuwa ƙasar wato UK, wato United Kingdom. Wannan scholarship ta buƙaci duk mutumin da ke applying har yanzu ya zama abu na farko ya yi obtaining, ya samo wato admission na masters degree ko PhD degree daga jami'a wanda ke ƙasar wato Ireland. Ɗaya daga cikin jami'o'i na ƙasar Ireland ya zama ya samu admission a cikin waɗannan makarantun. Sai kuma idan muka duba wato date na rufewan wannan program na wannan shekara, so ana rufewa ne a 13 March 2024 ake rufe wannan program na wannan shekara ta 2024. Sannan kuma za a fara sake wato result na wannan scholarship around kenan May ko kuwa wato June na shekara ta 2024. Kuma link da za ka samu ka fara application na wannan scholarship za ka samu a ƙarƙashin wannan bidiyo, wanda za ka iya samu kuma a cikin farkon comment section na wannan bidiyo za ka samu wannan link na application zuwa wannan scholarship ɗin. Idan muka duba kuma procedure da ake bi, hanyoyi da ake bi domin a cika wannan scholarship ɗin. Abu na farko da za ka fara shi ne, da farko za ka yi checking kana ɗaya daga cikin mutane mazauna wato ƙasa da ke cikin ƙasashe na European Union ne ko kuwa European Economic Area ne. So idan baka daga cikin mutanen da mazauna waɗannan ƙasashe, to ka zama eligible kenan na farko. Abu na biyu kuma sai ka fara application na wato admission a jami'a da ke ƙasar wato ƙasar Ireland. Za ka fara duba duk jami'an da kake gani za ka iya karatu a ciki a ƙasar Ireland, sai ka yi applying na admission na masters degree ko PhD degree. Za su turo maka offer letter, wanda wannan baya ɗaukan lokaci. Idan suka tura maka wannan offer letter na wannan admission, so sai ka fara moving on na processing na wannan scholarship ɗin. Abu na biyu, abu na uku, idan ka taho za ka karanta wato call for documentation da aka bayar a cikin wannan portal na application ɗin, wanda wannan ya baka wato requirement da kuma guideline na wannan scholarship ɗin. Sai kuma abu na huɗu, za ka fara preparing na wato Duk abun da ake buƙata a cikin wannan portal ɗin a yi submitting, ya zama ka yi ready da su. Misali, kamar irin personal information naka, academic record naka, statement of purpose naka da kuma sauran document da ake buƙata wanda za mu yi mentioning nasu idan muka shiga wannan portal ɗin. Sai kuma abu na wato biyar shine za ka shiga portal ɗin kai tsaye, za ka danna inda za ka fara application. So sai ka fara filling na wannan. Sai kuma abu na ƙarshe, za a buƙaci wato reference letter guda biyu wanda za ka yi submitting, za ka yi uploading. So sai ka yi uploading na wayannan. So wayannan su ne wato hanya ko procedure da mutum zai bi domin ya yi application na wannan scholarship. Idan kuma muka sake dubawa, wannan scholarship ɗin, idan mutum ya riga ya yi submitting na application nasa cikin wannan portal, ba zai samu daman editing na duk abun da ya yi submitting ba. So it's very important ya zama ka yi reviewing kamin ka tura wato application naka a cikin wannan portal ɗin. So wannan shine kenan a taƙaice game da wato Government of Ireland International Education Scholarship. Yanzu za mu tafi kai tsaye mu shiga yadda za a fara wannan application ɗin da kuma required document da sauransu. Kamin mu duba yadda ake submitting na application a wannan wato scholarship portal na Government of Ireland International Education Scholarship, ka yi subscribing na wannan channel kuma ka yi clicking like button na wannan video domin samun wato makamantan irin wayannan wato tallafi da ake bayarwa na karatu. Wannan shi ne wato official website ko official portal na Government of Ireland International Education Scholarship Program na shekara ta 2024. Idan muka duba, za ku kalli wannan scholarship portal ɗin ya ƙunshi bayanan da muka yi a baya, wanda kaman farawa daga wato overview zuwa eligibility da kuma yadda za a yi applying na wannan scholarship ɗin da kuma key date na wannan scholarship ɗin, har da indicating na deadline da kuma lokacin da za a yi publishing na wannan wato result na wannan scholarship, da kuma ma email da idan ka samu matsala gurin application za ka iya tuntuɓa. So wannan scholarship ɗin ta ƙunshi waƴansu document a nan guda uku. A document na farko shi ne wato 2024 call document. Wannan document ɗin wato ya yi bayani game da wato asalin meye wannan program ɗin. Na biyu kuma question and answer ne game da wannan program ɗin, aka wato collecting aka mayar da su PDF. Sai kuma na uku shine indicative form, application form, shine important one. Wannan ya ƙunshi wato bayanai game da abubuwan da za a buƙace su a lokacin da za ka fara applying na wannan program ɗin. Bari mu yi clicking mu gani abubuwan da wannan file ɗin ta ƙunsa domin ya zama ka yi ready game da duk application requirement da ake buƙata. So abu na farko, kun ga ana buƙatan wato primary information ko personal data, sai kuma profile naka, ana buƙatan waƴannan abubuwan. Sai kuma idan muka yi gaba, akwai wato detail of offer. Kamar yadda muka faɗa, akwai admission da ake buƙata, to nan za ka bayar da detail na wannan admission ɗin naka. Sai kuma academic history ka za ka bayar da shi a nan. So amma kuma duk wani abun da aka tambaya yana da maki. So kamar yadda kuke gani, wannan academic history yana da 40 marks, kuma wannan maki ɗin a cikin 100 ne. So idan mutum ya samo kowane abu area da aka tambaya yana da maki da ake bayarwa, idan ya samu ya cika waƴannan kamar yadda ake buƙata, zai samu maki 100 bisa 100. Wanda wannan maki ɗin shi ne abun da ake dubawa gurin evaluating na wato wannan scholarship ɗin. So idan muka duba, sun yi tambaya ko sun yi requiring na abubuwa da dama a fannoni mabambanta, kamar misali ma har da working experience. Sa'annan kuma misali idan muka taho nan, akwai personal statement, za ka iya cewa kamar motivation letter, kamar statement of purpose da sauransu. Wannan tana da maki almost 45 marks. So kuma ana buƙatar mutum ya yi wannan letter ɗin ko kuwa ya rubuta wannan personal statement ɗin ya zama bai wuce 500 words ba. So idan ka fara rubutawa, ya zama ka rubuta kada ya yi exceeding na maximumly ya zama kenan 500 words kenan a wannan application naka. So kamar yadda kuke gani, wannan suka ce ma kada ka rubuta wannan wato personal statement ɗin ya wuce wato 500 words.
Idan muka duba gaba kuma akwai wato reference letter da za ka yi uploading da muka faɗa. To wannan reference letter ɗin aka ce guda biyu ne za ka yi uploading a nan kamar yadda suka indicating a nan. Sannan kuma za su buƙaci wato sunan referee naka, sannan da address nasa, da position nasa, da email nasa, da kuma wato letter, sai ka yi uploading. Akwai gurin da za a nuna maka na file attachment. So a wannan guri da za a nuna maka file attachment cikin wato application portal shine inda za ka yi uploading na wayannan letters guda biyu na referee naka. Sannan kuma za a buƙaci wato declaration da kuma signature naka a ƙarƙashin wato application portal ɗin. So ga abun da typically za a rubuta a can, sannan za ka yi clicking na "I agree, I confirm" da sauransu, sai ka yi signing. Daga nan kuma sai ka yi checking na abubuwan da ya kamata kamin ka yi submitting na wannan application naka. Bayan ka gama checking, ka tabbatar komai a inda ake buƙata, sannan sai ka yi submitting na wato application naka. Yanzu abin da za mu yi, za mu shiga wato application link ɗin kai tsaye domin mu fara wannan application ɗin. Network sai dai yanzu ga shi nan ya buɗu. So idan ya buɗu, abun da za ka yi farko, za ka yi clicking na wato need account, wato sign up kenan da za ka yi a nan. So idan ka yi clicking akan sign up, zai kawo ka wannan page, sannan kuma sai ka sa email naka a nan, sai kuma ka saka password naka a ƙarƙashi. Password naka ya zama at least akwai wato capital letter a ciki da kuma small letter da kuma lamba, sai kuma wannan confirmation na wannan password ɗin, za ka sake sa password da ka saka na farko, sai ka yi confirming na wannan page ɗin. Sai ka yi clicking na wannan wato mark kenan wanda yana baka wato terms and policy na wannan page ɗin kamin ka yi signing up. Bayan ka gama wannan clicking na sign up, abun da wannan page zai yi, wato zai create maka account a cikin wato portal na wannan scholarship ɗin. So akwai steps guda biyu da za ka yi ka fara wannan application. Na farko, za ka yi creating na wato profile naka, sai kuma na biyu sai ka yi clicking akan get start. Akwai inda za a nuna maka get start. So yanzu za ka yi creating ne na profile naka. So a cikin wannan page, idan ka yi clicking akan create my profile, zai baka daman ka saka sunanka da kuma wato ka samo wannan admission da ake faɗa ɗin ne ko baka samo admission da ake faɗa ɗin ba. Idan ka samo admission ɗin, sai ka yi clicking na yes. Idan kuma baka samu ba, in ka saka no, ba za su yi allowing naka ka yi moving on gurin ƙarasa wannan application ɗin ba. So kamar yadda kuke gani a wannan admission letter na daga university, ana tambayan either yes kana da shi ko kuwa no baka da shi yanzu. So wannan kuma yana tambayan ka akan kana da wato a cikin admission da aka baka, was it full time study, kuma wato ɗaya daga cikin ɗalibai ne da yake tahowa ba a European Union ba, sannan kuma ya taho ne a matsayin student da zai biya, saboda shi ne yadda za ka nemi wannan admission ɗin. So yanzu na riga na yi creating na wannan profile ɗin, kun ga ya nuna min complete a nan. Abun da zan yi kuma step na biyu shine get start. So wannan get start ɗin shine zai bani dama na fara filling na details abubuwan da aka nuna min a cikin wannan wato PDF da muka wuce a baya. So idan na yi clicking akan wannan get start, ga abun da zai kawo ni. So wannan shine page na ƙarshe na wannan scholarship. Idan ka yi filling na wannan gaba ɗaya, zai nuna maka inda za ka latsa, wanda zai nuna maka kenan ka gama complete submission. So kun gani akwai fields mabambanta, duk wani field da ake so a yi filling an riga an sa masu a nan.
So kamar yadda kuke gani, ga inda yake nuna min na "Click here to submit your application", amma dalili ban yi submitting na komai ba, bari ban daman yin submitting ba. Sannan kuma da date na deadline, remaining kwanakin da ya rage na submitting na wannan last na submitting na wannan application yana nuna min har yanzu. So wayannan su ne yanda za ka yi ka bi ka yi submitting na application naka a cikin wannan portal ɗin.